Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, mun ba da lambobin da za a tuntuɓe mu ta WhatsApp, amma a yi haƙuri, rashin wato ganinmu da ba za a yi ba ko rashin samunmu da ake yi ta lamba, sai dai ta WhatsApp saboda wasu dalilai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Matsala ta hawan jini matsala ce take sabantuwa kuma take ƙara yawa cikin al'umma. Akan ba da fa'idodi abin da ya shafi hawan jini kala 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 kala. So sai da yawa za ka ga wasu sun aikata za ka ga ya musu, wasu kuma za ka ga bai yi ba. Shi yasa ake sabuntawan domin kai wannan in yi maka wancan bai mai ba, za ka samu wannan yi maka. Abu biyu ne kacal wanda duk mutumin da yake fama da hawan jini da rashin samun bacci isasshe, domin shi kanshi rashin samun bacci cuta ne. To abu biyu za ka ɗauka. Na farko, wannan dai ganye da nake faɗa, ganyen ogun. Ganyen ogun shi za a samu a markaɗa shi daidai gwargwado, kamar ɗaurin nan da ake, to za a iya ɗiban kwatan shi sai a markaɗa shi, sai a tace, sai a zuba madara, sai a sha. Sati 2 mutum zai yana yi. Bi iznillahi rabbi, in dai abin da ya shafi hawan jini ne da rashin samun bacci, kwana 14 za ka yi, za ka ga abin da Allah zai yi. Ko yau ka je ka siyo ka fara gwada. Idan kuma ka gwada ka samu sauƙi, ka sami abin da ake so, to ɗan uwa kar kai rowa, kai ma ka sanar da wasu domin su ma su yi. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.